Inda muka yi tuntuɓen harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wanda ya ce, malam, shin sallar ƙasaru kan dole ne? Wai sallar ƙasar kam dole ne? Kuma ni yaron mota ne, mukan yi sati muna jiran kaya, to anan ma zan iya yin ƙasaru ko sai muna halin tafiyar? To ita ƙasaru dalilin yinta shine tafiya. In mutum yana halin tafiya zai ƙasaru, sannan in ya je gurin da yake jin zai yana jiran wani abu, shi ma zai ci gaba da yin ƙasaru. Waɗannan dalilan guda biyu su suke sa a yi ƙasaru: dalilin tafiya da kuma dalilin zama a wani gurin da baka yanke kwana nawa za ka yi ba, baka san ranar da za ka tafi ba, ko wani abu ya tsare ka na dole, an ce yaƙi ya ɓarke, ko kuma wata buƙata ta tsaye da kai baka gama ta ba, ko ba za ka gama ta da wuri ba. To waɗannan dalilan zai sa ka ci gaba da yin ƙasaru. To kaga kai a halinka da matafiyi, kullum kana cikin halin ƙasaru. Sai dai fatawa da Abdullahi dan Abbas ya bawa masu yawan tafiye-tafiye, ya ce in ku kaɗai da ku sallar ku ƙasaru, in kuma za ku bi limami mazaunin gida sai ku cika. Shikenan. Malam, mijina ya ce yana son mu yi magana, sai na ce ya bari sai an jima. Sai ce na raina shi sosai kuwa. A cikin magana ki ba ladabi. Ina son za mu yi magana, ka ce to mai gida, yanzu kake so ko sai an jima? Duk abin da nake sai na bari. An kana son kai magana da ni, komai ma fasawa zai. Don ma wata magana ta tashi hankali cikin kashe ta, amma da wata ila tsokana ce, ina son mai magana, ka bari sai an jima. To an jima mai kike yanzu? Mai gida ne fa, tuwansa kika ci, furarsa kika sha, ruwansa kika sha, tuwansa kika ɗaura, a cikin gidansa ma kike, sai ga akwai reni, ko ba haka ba? Ko kai ne yanzu mata ka kace za mu yi magana, ta ce bari sai an jima, kaga ba ladabi. Amma hanyar bari sai an jima ma akwai ladabi a cikinta. Mai gida, yanzu kake so ko sai an jima? In ƙarasa wannan aikin ko in zo yanzu? Dama ko na ba hannunki, ko kina talge, ko kina da, in ƙarasa ko in zo yanzu? Kalmar wannan kaɗai ta kashe masa zafin zuciyarsa. Ko mai gida, yanzu kake so yanzu yanzu? Eh, ko kuma to shikenan, bari in aje in zo. Shikenan, kin aje fushi. Amma watakila ma fa kina kan social media ne, in ba sa aka ci ba, social media take yi, ko kuma tana kallon labarinta. Ka gani? Ko tana kallon labarinta, ko ta faɗa gidan Badamasi, ko tana cikin kwana 90, ka gani, ko ta faɗa gidan manyan mata. To kin ga dole a yi rigima. Zaka ku daina rera masu gidanku ya uwa. Eh, dan Allah malam ka ba shi haƙuri. Ɗalibinka ne yanzu ma yana wurin tafsirin ka. To kai ka ji abin da ya faru. Da haka da ni da dukkan masu sauraron tafsirin nan muna ne. Da haka duk mun baka haƙuri, ka haƙura. Kaka nuna mana kai, ba ma so mu ganka, ba ma so mu ji ka, ba ma son mu san a gaba kace ko a yamma ko kudu, arewa ko a waje ko a ciki. Mu dai dan Allah ka yi haƙuri. Muna fata kuma ka koma gida zaka ce to malam da duk masu sauraron karatu, da na gida da na waje, da na waje da na gida, duk sun bani haƙuri kuma na haƙura, abin ya wuce kake saki. Yawwa, mu kuma kaga mun yi, an yi kamun kafa da mu, mu mun yi kamun kafa, mun baka haƙuri. Malam, mai tambaya yana cewa shi direba ne, ya kaucewa wani sai motar ta ƙwace, sai suka yi hatsari har mutum huɗu suka rasu a motar tasa. Shi ne yake tambayar abin da yake kansa. Ka san tambaya hatsari ba ma ya damu ba da ita sai an zo mana da report na yadda hatsarin ya faru. Duk wanda ya ga yadda direbobi suke ganganci ba zai yi saurin amsa musu tambaya ta hatsari ba. Akwai mutumin da zaka ga ya zo fit ya wuce ka ta dama ko ta hagu, ba ruwansa. Ya ci ko ya yi lodi da awaki da mutane da kaji da shanu da raƙuma, ya yi lodi wani akan wani, kuma ya zo ya wuce ka da gudu, kuma ga hanya ba kyau. Kuma wannan ne fa zai kashe mutum huɗu, ya zo ya ce maka wai da Allah yana da ulcer, wasu ya yi azumi 60 so huɗu, ko ma kuma ba zai ko ɗaya ba. Sai ka gaya mana yadda abin ya faru, sai mun ga hukumar da ta kiyaye haɗura ta je ta lissafa yadda haɗarin ya faru. Shin ma motar taka akwai birki? Akwai taya? Sannan na biyu, kai kanka ba bacci kake ji ba ko ka sha ƙwaya? Shin ba overtaking kai ba? Gudun speed ɗinka ɗin ya yake? A cikin gari ne ko a waje? Sai mun maka tambayoyi da yawa a kara makalla. So da haka bana amsa ni tambaya akan hatsari.
Har sai mutum ya je ya kawo takardar report na yadda abin ya faru. Hukumar kiyaye haɗura ai za ta zo ta auna, ta lissafa, ta ga inda ka ja birki da yadda abin ya faru. Jama'ar da suke guri a gefe duk za su ba da shaidar abin da suka ga ya faru. Ragowar da ba su mutu ba a ciki za su faɗi abin da ya faru. To sai an tattara wannan gaba ɗaya, sannan ne za mu ga akwai gangancinka, kai ma ji a fille ma kai, ko kuwa a'a kuskure ne, sai kai azumi 60 60 sau huɗu. Ai kuskuren ba an yi kuskuren ba sha ake ba ai. Ko wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqaba. Ai idan ka kashe da kuskuren ma sai baka fita ba, fita kai ba. Na ganganci shi kashe ka za yi, so da kai ganganci ka kashe mutane, sai in sun yafe maka. Shi ko wannan na kuskuren shine in an gano kuskuren ka ne, to shine za ka yi 60 60 sau huɗu. Ka yi guda ɗaya ka huta, kamar ka ba da ratar wata ɗaya ka huta, ka kuma yin ɗaya ka huta. Wasu malamai sai su ce wanka kashe mutum huɗu wai kai ƙwaya ɗaya, to ragowar uku ba. Duk na duba masu cewa azumi ɗaya za a yi, na duk ba su da wata hujja tabbatacciya. Kowace rai sai an mata nata. Haƙƙin Allah sun cewa shine yake haɗuwa guri guda ya zama ɗaya. Kayi zina, kayi zina, kayi zina, kayi zina sau 10, an tashi a maka bulala, ba za a yi goma goma, sai a iya ta mutum ɗaya. To amma haƙƙin mutane fa. Saboda haka wannan shine kaulin jamhuru, sai kayi 60 sau huɗu, amma za ka iya rabawa, ka yi 60 sai ka huta wata ɗaya ko wata biyu, kuma yin 60 ka huta, ko shekara shekara kake hutawa dai ka yi dai. Kuma gobe shine zai sa ba za ka iya wannan gangancin ka sake zuwa ka je ka kashe mutane ba. Saboda haka sai ka kawo report tukunna. Sannan Alhaji Adamu Ma'aji ya ba da shinkafa 25 kg, buhu 24. Allah biya masa bukatunsa na alheri. Akwai Alhaji Nasiru Muhammad, Honorable Commissioner of Commerce, ya ba da 50,000 da gero buhu ɗaya. Allah ya saka masa da alheri. Akwai wani bawan Allah da ya turo miliyan 1 je ko Alhaji Awwalu Garo, jiya ya ce min tura masa akawun na gidan marayu, zai tura musu zakka. To ya turo kuɗi miliyan 1, kuma shugaba kaji alert ɗinta ko? Saboda haka Alhaji Awwalu Garo, muna maka godiya, Allah ya saka ma da alheri da ka tura miliyan 1 cikin akawun ɗin marayu. 5,200 daga ɗaiɗaiku, Allah ya biya musu bukatunsu. Akwai bashi akan wasu bayan Allah, Allah ya biya musu. Ina neman miji na gari, Allah ya baki miji na gari. Ina zaune a Bauchi, ina fama da rashin lafiya, Allah ya ba da lafiya. Muna baran addu'a, muna cikin kuncin rayuwa, Allah ya sauke. Zan rubuta jaraba da furta promotion, Allah ya ba da sa'a. Muna jiran ba mu, mun jima ba mu da lafiya, muna roƙon Allah, to Allah ya ba ku lafiya. Duka mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk mai damuwa Allah ya yaye masa. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu da rayukanmu. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.